Ni ne Muhammad Bello. Na zaɓi wannan sana'a ne saboda yawanci a garinmu muna da ƙarancin masu wannan gyara. To daga nan zan tashi har Kano na je don na yi wannan gyara in dawo. Ni electrician ne da. Sai na zaɓi wannan aikin gyara rediyo saboda yadda na ga yake da fa'ida, kuma motocin manya zan gyara a ɓangaren electrician, sai rediyo ya ɓaci sai a rasa mai gyara. Dole sai an je har Kano. Ce to me yasa ni baran je in koyi wannan abu ba? Na je har Kano na koyi wannan gyara. Daga nan na sake ƙara ilimin tafi har Port Harcourt domin wannan gyara, na je na koyi ilimi. To yanzu daga Kano ma wani abu ya ɓaci har Gombe nan waje na ke zuwa ni na gyara. A gaskiya da taimakon Allah na samu nasarori masu yawa akan wannan aiki. Ina taimakon al'umma, ina kuma taimakon 'yan uwa, da kuma duk wani abu da ya tashi na taimako ana zuwa har wajena a ce in taimaka. Kuma da Allah ya taimake ni, hatta duk faɗin Gombe, ba wai alfahari ba, in wani abu ya gagari mai gyaran rediyo to wajena zai zo. In aka zo wajena kuma in abu ya gagara sai da jefar da shi. A gaskiya akwai ƙalubale na kayan aiki, don wani abu zai ɓaci ka yi ta nema a gari nan ba za ka samu ba, sai ka tura kaman Kano ko Lagos muke sayo abubuwa. Shawarar da nake ba matasa shine ko a tashi dogara da kansa kuma ya riƙe sana'a. Ko kana aikin gwamnati to ka riƙe sana'a. Aikin gwamnati fa sai wata yayi za ka samu wani abu ka dinga kashewa, kuma kafin wata ya kai tsakiya baka da ko kobo. Amma sana'an hannu kullum taro sisi zai shigo, za ka kana biyan bukatunka ba tare da ka shiga wani damuwa ba. A gaskiya yadda nake sana'ar nan ni ba zan yi aikin gwamnati ba, don aƙalla a lokacin mulkin baya da ake walwala, ba kamar yanzu da aka shiga wannan ƙangi ba, kunda kusan duniya ne ma ta shiga wannan, ba wai iya Najeriya ba. A lokacin ba a rana ɗaya zan samu 70,000 a sana'a, ba wai na sai da wani abu, aiki kawai in gyara wannan mota, in fita in gyara wannan, zan samu 70,000. Da aikin gwamnati ne kuma ga ba zai yi haka ba, don a rana ɗaya ka samu 70,000, aikin gwamnati ne wani matsayin albashi ka kai za ka samu wannan abun a rana?